Labaranmu yau da ɗumi-ɗuminsa. Safara'u da Malika da Fofoto suna kwance guri ɗaya suna yin live video a kan TikTok. Yanzu dai masu kallon mu, a ganin ku cewa abin da Fofoto da Safara'u da Malika suke ya kamata kenan? Ko kuma ya kamance shi ne da cikin addinin Musulunci ya kamata mace da namiji su kwana waje ɗaya bayan ba muharramansa ba ne? Hakan ya kamata kuwa a ganin ku kuwa? Gaskiya ya kamata a ɗauka doka a cikin wannan lamarin da yake faruwa tsakanin Fofoto da Safara'u da Malika. Gaskiya ya kamata masu shugabanninmu na Musulunci 'yan Hisba su shiga cikin wannan lamarin domin a ƙwace wa Musulunci hakkinta. Amma ba zai yiwu ana zuba musu ido suna yin yadda zai kamata ba. Yanzu dai bari in sa muku cikakken bidiyo ɗin domin ku ƙare wa idanunku kallo ba tare da ɓata lokaci ba.
Mu ji daɗi to tare, mun sha wahala tare, mu ji daɗi to tare, wani ratata, wani fafafa, collect 10K,
Collect 20K, 20K.
don't tell me
You fit collect ta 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 ta.
Masoya ne sai mun riƙe juna, a tsakanin mu ai ba so na sa'insa, haka a koyaushe ba ni so ki nisa, kuma ko ina za na je kina Kuma soya
raina. ne sai mun riƙe juna.
Gani na dai kam abin da suke ɗinan bai kamata ba, ya kamata a ringa a ce da sanin iyayensu suke aikata wannan bala'in, ya kamata a tsawatar musu, masu gari su shiga.